Kada in yi ƙoro in faɗi komai manzon Allah. La ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha Allah, huwa Allah, la ilaha illallah. Mai kwarjini ma'aikin Allah, mu gaida mai ida ganin Allah, manzon mu kai ka ɗan tuƙi lafiya ya daina aikin wahala. La ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha Allah, huwa Allah, la ilaha illallah. Kai ne ka kau da dukkan shari dan kai ka fi kowa alkhairi, manzo ka fi da ni daga haɗari in dinga alwala in yi sallah. La ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha Allah, huwa Allah, la ilaha illallah. Mai kwarjini uban Ibrahim, mai martaba uban Alƙasim, na kai da kai dan bari.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، كي اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. Yan uwa, a manya-manyan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna yi wa Allah godiya da farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya lamunce mana lafiya da arziki na ƙara maimaito da mu wannan guri inda ake zama a duk ranar 27 ga wannan wata da duniya ta samu alkhairin da bata taɓa samun irinsa ba. Muke tattauna wato ɗabi'u da halaye na shugaban halittar Allah na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka duk wanda ya tsinci kansa a irin wannan bigire ya wa Allah godiya, Allah ya karrama shi, Allah ya girmama shi. Allah muna yi maka godiya, Allah mun gode, Allah mun gode. Kamar yadda aka saba duk shekara tun daga wannan lokaci insha Allah zuwa wayewar gari, babu abin da za mu yi a wannan waje sai abin da ya shafi martabar annabi da janibin annabi. Kuma muna gayyatar malamai daga gurare da suke cikin Najeriya, jihohi da sha'irai na gida da na waje, su zo su taya mu farin ciki na samun wannan babban alkhairi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu alkaulahi as-Singali yake cewa da mislar Rasulullahi lam yahza majma'u, kwatankwacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wata mahaɗa ko wata maciya ko wata uwa ko wani zamani bai sai kawo irin manzon Allah ba. Za mu fara wannan taro yanzu Kamar yadda fuskoki suke kallo, ga babanmu liman Malam Ahmad ya zo. Dama a ka'ida shi ne yake buɗe wannan taro da addu'a, kuma ga sha'irai sun fara halarta. Na hangi Malam Mutari Magashi, kuma bayan nan na hangi shauran sha'irai ne, ga sama ya zo. Amma ba da ɓata lokaci ba, za mu gayyaci Malam Ahmadu liman ya zo ya buɗe mana wannan taro da addu'a. Aka makalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya kawo mu shekara. Ubangiji Allah ya nuna mana baɗi. Allah kuma ya saka masu wannan aiki. Ubangiji Allah ya saka musu. Allah ya saka musu. Ƙarshe dai kuma yana zuciya. Allah ya saka. Allah ya ji ƙan iyalai. Allah kuma ya shirya zuri'a. An sa ni in buɗe addu'a, in buɗe taro da addu'a. Salati 10 ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 11, hailala 11. Fatiha da Salatul Fatiha. La hawla 12. Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya, a tashi lafiya. Ubangiji kuma Allah ya nuna mana lafiya. Alam nashra, iza ja'a, Salatul Fatiha. La hawla 12. Fatiha da Ayatul Kursi. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. إني توكلت على الله الذي لا يضر وما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
آتوني زبر الحديد حتى إذا صاروا بين الصدفين قال حتى إذا دخلوا نارا قال آتوني أفرغ عليه قدرا وما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وأرى الناس جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا فحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم ولا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزؤا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya biya dukkanin bukatun iyali, Allah ya musu albarka, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu shiga kai tsaye akan abin da ya tara mu. Insha Allah yanzu za mu shiga layin sha'irai wanda suka fara zuwa. Za mu gabatar da Malam Mutari Magashi, Malam Mutari Yusuf Magashi, wanda aka fi sani da mai waƙar Ya Hulafa Sahabu Muhammadu ku na riƙa, ni ban yarda a zagi ɗayan ku ba.
Hulafa, Hulafa, sahabu Muhammadu ku na riƙa, ban yarda a zagi ɗayan ku ba.
Ya Hulafa, sahabu Muhammadu ku na riƙa, ni ban yarda zagi ɗayan ku ba.
Saba maka ne, babban sahabin annabi ne, gashi mahaifin Ummul mu'minin, wanda zance naka ne. Ashe da kun nazari, Sadiku sirikin annabi ne.
Ai lallai.
Har siriki nasa ne, an soke shi da ba zai ƙetare masa ba.
Ya Hulafa, sahabu Muhammadu ku na riƙa, ni ban yarda.
Abubakar tuni ya yi gaba, gaban da ba a iya cin masa ba, ya riga kowa imani. Sam bai ce wa Muhammadu ba, ya zauna tare da shi wahala ba ta sa ya guje masa ba. Bai guje masa ba, bai bari na garin sa wancan nan ba.
Ya Hulafa, sahabu Muhammadu ku na riƙa, ni ban yarda zagi ɗayan
Abubakar ya yarda da annabi, annabi ma ya yarda da shi. Ba ku dafa masa ba. Fatima ta yarda da shi, Aliyu ma ya yarda da shi. Shi kuma ya yarda da annabi, annabi ma ya yarda da shi. Tsananin ƙaunar da yake masa, ɓace da ke raba su da shi. Zuciyarsa tana soyuwa ma, tsananin rabuwarsa da shi. Wani ya kai ƙara ta sama wai, Sadiku na so ya bai taɓa son masa ba.
Ya Hulafa, sahabu Muhammadu ku na riƙa, ni ban yarda zagi ɗayan
Ba sai da na Umar gogo mai ce matsayi na sane. Daga ya shiga musulunci, musulunci ya ƙarfafa ne. Da ba dama fito a musulunci a bayyane. Da ya shigo ya ce mu bayyana, kafirai maza su hana mu bauta wa Rabbu ba.
Ya Hulafa, sahabu Muhammadu ku na riƙa, ni ban yarda zagi ɗayan ku.
Kuma sadauki ne, tuna sanda aka yi hijira izuwa Madinatu Munawwara. Wanda sannan mu'minai duka sai su buya suke ƙaura. Kuma ba za ta gobe ishe wa kafirai yau zai hijira. Gara Na hijira, wa zai tare ni ya ce ba za na ga annabi ba?
Ba sahabu Muhammad kunar ga ni ban yarda za ni
Wa ke san uwarsa ta haifi wani, in ji Umar, to gani nan fita. Wa yake son matarsa ya zama ruwa ko mai kyanta? Wa yake son ‘ya'yansa sai maraici, to gani na fita. Ina arnan, wai kafirai ina suke ne? Daga hijira taran a gani in ba a mutu ba.
Ya wani ba sahabu Muhammad kunar ga ni ban yarda za ni na
Bari ga mai kin wula ba wannan maki annabi ne. Wula ba wannan makiyin annabi ne. Mai kin wula ba wannan makiyin annabi ne. Kiyayyar annabi ko matan ta mai kin mai duka ne. Mai kin mai duka bangaje masa kafiri suna nasa ne.
Sunansa ne.
Suna nasa ne shi wanda ya ya sa shi gaban akwai gudun ka ba ka iya tsere masa ba.
Ya wani ba sahabu Muhammad kunar ga
Girma Muhammad mai girma.
Dan masu girma Muhammad.
Salatun ga Allah gumma Mamuda, wanda duk mai isa ya gan shi sai ya saranda, wanda ya yarda da shi dole ya zama labudda, da yi mai adadin yawan duk buƙata.
Mai girma dan masu girma Muhammad.
Alai da duk sabon sani ya shige ni, adami ummahatil mu'minin ya ishe ni, tsallake auliya ko sharaba da yi a gurina, gaishe da su ya wajabta.
Mai girma dan masu girma Muhammad.
Sai a babu na daban masu babban mukami, ba da miji da 'ya'yan gidan masu bi, makiyin ku ya hallaka ya zirara a rami, kaji wawa ya gani dan abinta.
Mai girma dan masu girma Muhammad.
Daga ganke tushen mafarar halitta, daga kai geran sarkin sarauta, matsayi ko halitta ka riga ka gabata, abi baya ya rage da neman rabauta.
Mai girma dan masu girma Muhammad.
Da baiwa da na kai an ka buɗe, aka ba ka kai karbo, mursalai sun ka shuɗe, haji mai nabi kuma da kai an ka doke, masu nema na gaya wa ko sun ɗakinta.
Mai girma dan masu girma Muhammad.
Bari nema, bari lalibe ma ka samu, dan uwa bari lalibe ma ka samu, ba shakka Muhammadu shi kadai aka bamu, wanda ya kai kaɗan da ka sake haifo imamu, ya kamata yi kariya take dan ubanta.
Mai girma dan masu girma Muhammad.
Ku ba ya masu neman rabauta.
Mai girma dan masu girma Muhammad.
Ku ba ya masu neman rabauta.
Mai girma dan masu girma Muhammad.
An rage annabi kai yawa, ka shiga layin kabirawa.
Mai kin annabi kariyawa, tirnayen kabirawa.
Muhammadu zuwan da da zulaka ga rawaninsa ya yi gabo. Ai ba da shi, ashe ba suna ya ɗaya ba.
Mai kin annabi kariyawa, tirnayen kabirawa.
Idan baka manta ba, kasuwar kurmi da riba, ban sha ba ka aiki ba. Shekarun ne ba kaɗan ba.
Mai kin annabi kariyawa, tirnayen kabirawa.
Ya ce mamakin da yake ya san dai a kasuwa nake, ashe yanzu waƙa ake? Sai ce dama waƙa kake? Sai ce ai ko waƙa kake, baka san hanyar neman kuɗi ba.
Mai kin annabi kariyawa, tirnayen kabirawa.
Ce kai waƙar da nake fa gurin manzon Allah nake, sabai da waliyai da nake, ba na yi da neman kuɗi ba.
Mai kin annabi kariyawa, tirnayen kabirawa.
Waƙa shi mana dan Allah kuke, in kuɗi na gani ka kuɗin nake, yara har ba wasu suke, aka ce kuma wai ba dan kuɗi ba.
Mai kin annabi kariyawa, tirnayen kabirawa.
Ni ko sai na gaya masa tsoro idan Allah rera masa, shi kenan kai zo ka idan Allah rera masa.
Ce sai waƙa su suna rawa ba.
Mai kin annabi ƙarya.
Wai waƙoƙin da muke hauka muke mu banza dan laifin gaba muke. Wai hauka muke mu banza dan aikin lada muke, gara ma mai goge da yake ba sunan annabi ya kira ba.
Mai kin annabi ƙarya.
Ya ji mun faɗi annabi. Wai shi matsalar ya ji mun faɗi annabi. Mun kira kakansa muɗallibi da mun haka mun masa aini ba za ya ji mun haka bai fushi ba.
Mai kin annabi ƙarya.
To kaji ko da za ka yi bindiga, zuciyarka ko za ta buga, ta buga mata da zanziga, ba zan bar begen shugaba ba.
Mai kin annabi ƙarya.
Kai ni begen baban Fadima, ba ruwanmu da duk mai tsangwama. Ni ba na neman rigima, amma ka taɓa ni ba zan shiru ba.
Mai kin annabi ƙarya.
Ku gaya masa yayyawa, ya shiga layin kafirawa.
Mai kin annabi ƙarya.
Begen manzo ba zan bari ba, dan Abdullah dan Suwaiba. Ismu rabbil bariya, da ya zama awwaliya, adadin wa zahiriya, badinin shi yayi gawanya, ko ina Allahu bai gushe ba. Ya malicci na rahimu, Allah na sabon kulli babu, zil jalal wal ikramu, marajin ƙarshe da samu, ilimin ka mutum ba zai sani ba. Allah ya dini, ya rabbana idadin salati. Amin. Ummati daɗin musauti, dan Amina uba gabati, wanda ya zama babu minti, da yawan da ba za a ambata ba. Gaba ɗan shugaban Muhammad, sannu jinin Adinani. Raja a launi, manzo ba aini da wayo ne, sun faɗa ga mutum ba zai iya ba. Shi Muhammadu jauhari sannan wani fannin bahari ne, kai Muhammadu ilimi ne, ya fi ƙarfin ni in gane, don ko sunansa ban sani ba. Ya Muhammadu, ya Muhammadu, Muhammad, Sayyiduna Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya san ka, kuma kaga Allah ya ganka, daga duk sirri ya baka. To don haka mai ƙiyinka ba zai kadari da rahama ba. In sa kira shi kirdi, shi ne wance ka kira shi aunu, ya ɓace ya ke da haddi. Asali irtijalu, wannan ba zai cika da kyau ba. Ya manzan Allah, zauna lafiya da ba dan girmama mai daraja ba. La ilaha illallah, begen ɗahe musu ba, begen ɗahe musu ba, shagon Allah, shi ne sarki godiru. Allah ba shi ibada, yana bege ga ɗan Suwaiba. Muhammadu manzo na, baba ta ummi na, ne baba na, da sauran dangi na. Ya manzan Allah,
ya manzan Allah,
ya manzan Allah,
ya manzan Allah.
Amina
Ya Amina baban Zara.
Baban Zara.
Ya Amina baban Zara.
Sunan mahalicin dingo na dingo mahalicin rana.
Ya dan Amina baban Zara.
Rago ya yi mango sannan ya ba mu ikon yin zuƙa.
Ya dan Amina baban Zara.
Na koma daga Jalingo ya zo ya aje sha ungo.
Ya
Baban Zara. Ka ce mun wango ya zama yabo na ya fi kamar
Amina baban Zara.
Na baban Zara.
Amina baban Zara.
A cikin gobar jama'a da shi ne ake farko nan. Baya buɗawa ƙofa idan ya zo domin ya shiga. Sai ƙofar Zara da sannan ya taho ya shiga. Rijiya kuma mai zurfin da shi baya sa guga. Shi Muhammadu Alhaji kansa sun fi ƙarfin Allah sabata. Mai ɓallewa daga hannu ya so da babba dan babba. Abin mamaki jikinsa ba mai jan bambo ba. Shi ba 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 ɗan Amina ba mai ɗinki ba. A shi ba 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 ɗan Amina ba kogi ne ba. Har wa yau ba ya nasa mukami ba. Wanda duk ya sha daga wannan kishirwa bai ƙara ba. Ya manzon Allah dube ni ɗan Usman Baba. Ba kowa ne ba ban kai guda a mukami ba. Ruwan nan da ka shayar ɗan Amina ne ban samu ba. Babu shayar ba zan zama ban mamaki ba.
Dan Amina baban
Allah dan Amina baban Zara.
Dan Amina baban Zara.
Ni fa a nan za ni takaita tun da ba ni ne kaɗai ne.
Dan Amina baban Zara.
Sa albarka ai bai gwada can ni ke ba.
Dan Amina baban Zara.
Bai kamata in ƙara ba.
Dan Amina baban Zara.
Baban Zara.
Dan Amina baban Zara.
Dan Amina baba ya ƙara basira, Allah ya wa yara albarka saboda arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wala haula wala quwwata illa billah. Muna yi wa 'yan uwa musulmai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama daga ko ina suke, a gabas da yamma, kudu da arewa, barka da halartar wannan maulidi mai albarka. Shauran iyayenmu na kusa da na nesa duk mune musu barka da zuwa. Sha'irai da suke ta zuwa da shauran malamai, mune musu barka da zuwa. Muna kuma fatan 'yan uwa za a ba da haɗin kai a nitsu a je abubuwan da za a gabatar. Muna yi wa Sharif Inusa mai salati, muna yi masa barka da zuwa. Akwai Alhaji Hamza mai Bayarabiya, shi ma muna yi masa barka da zuwa. Su Malam Ayub Al-Ansari, ga kuma ɗan sandan ma'aiki, shi ma ya iso, muna yi masa barka da zuwa. Kowa da kowa muna yi masa barka da zuwa, bakon manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Albarka. Malam Tauraruwa, mune masa barka da zuwa, shi ma ya samu damar halartar wannan maulidi mai albarka. A Malam Awwal Gawuna, shi ma an ce yana kan hanya, kafin ya ƙara so dai mune masa barka da zuwa insha Allah. Malam Barasi ne masa, sai dai na ƙara insha Allah. To a yanzu insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu gabatar da Sharif Inusa mai salati. Ahlan wa sahlan, falyatafaddal.
كنز الهداية وأفضل النبوة، صاحب الرحمة الحقيقة والشفاعة والكوثر، سيدنا محمد بن عبد الله. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل أنبيائك وأكرم أصفيائك وإمام أوليائك وخاتم أنبيائك وحبيب رب العالمين وشهيد المرسلين وشفيع المذنبين وسيدي ولد آدم أجمعين، المرفوع الذكر في الملائكة المقربين، البشير النذير، السراج المنير، الصادق الأمين، الحق المبين، الرؤوف الرحيم، الهادي إلى صراطك المستقيم، الذي آتيته سبعا من المثاني والقرآن العظيم، نبي الرحمة. مرحبا بك يا
يا تقي الله، مرحبا بك يا نجي الله، مرحبا بك يا كليم الله، مرحبا بك يا كاتم الأنبياء، مرحبا بك يا كاتم الرسل، مرحبا بك يا فسيح اللسان، مرحبا بك يا مطهر الجنان، مرحبا بك يا رؤوف، مرحبا بك يا رحيم، مرحبا بك يا إمام القبلتين، مرحبا بك يا إمام الحرمين، مرحبا بك يا جميل الصفات، مرحبا بك يا كامل الصفات، مرحبا بك يا نور العرش، مرحبا بك يا زين القيامة، مرحبا بك يا كنز القيامة، مرحبا بك يا باب القيامة، مرحبا بك يا نور القيامة، مرحبا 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 يا محمد رسول الله، سلام عليك يا رسول الله، سلام عليك يا حبيب الله، سلام عليك يا أمين الله، سلام عليك يا ولي الله، سلام عليك يا تقي الله، سلام عليك يا نجي الله، سلام عليك يا كليم الله، سلام عليك يا كاتم الأنبياء، سلام عليك يا كاتم الرسل، سلام عليك يا فسيح اللسان، سلام عليك يا مطهر الجنان، سلام عليك يا رؤوف، سلام عليك يا رحيم، سلام عليك يا إمام القبلتين، سلام عليك يا إمام الحرمين، سلام عليك يا جميل الصفات، سلام عليك يا كامل الصفات، سلام عليك يا نور العرش، سلام عليك يا زين القيامة، سلام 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 عليك يا محمد رسول الله، الأمانة الأمانة يا رسول الله، الأمانة الأمانة يا رسول الله، نفسي فداك أمي وأبي يا رسول الله، متى أراك يا رسول الله. A farkon su shi, ƙarshen su shi, Allah kai salati ga goga, ka yi tasalimi ga gabu, bawan Allah, gwadaban Allah, sirrin Allah, rahamar Allah, badaɗin Allah, masanin Allah, manzan Allah, shugaba jagaba, kukurba mara tamka, shamaki a babban fada, hadarin sani Muhammadu, mai ke ta shamakai, ya zarce makamai, ya zarce makarai, ya je ga babbar halara, ya cadda babban sarki, ya maganin kasaita. Kowa ya jinjina wa manzan Allah, mu jinjina wa Annabi Muhammadu dan Abdullahi, bawan Allah na wali Ali, mai kwalkwali, mai kasa kasa, mai farfar, mai tamdari, ga wanda bai ji bai bari, alkausara tafkin kace na gaga sirrin kudura, ka buwayi kowa ba a buwaye ka ba, ka san aikin kowa kai ba a san naka ba, baya mai goya marayu, taskira asirin zati, sabulu mai wankan zunubai, bangon da in an jingina da kai bai faɗuwa, igiyar dan an riƙe ba ta ɗinkewa, mafi tausayin iyaye, tufa maganin tsaraici, haske maganin duhu, ruwa maganin kishi. Allah kwal Muhammadu tal. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Mu karanta ƙulhuwallahu 11 ga mahaifiyar manzan Allah da mahaifin Annabi Muhammadu.
Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Wanda suka haɗa wannan taro, Allah ya saka da alkhairi. Yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alkhairi. Sharu Inusa kenan mai salati, ya shayar da mu salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi wa mai gidan mu kirari. Muna maka kirari kaiwa jikan Annabi dan na Fadima. Za mu gabatar da Malam Abarasi Fage. Muna yi wa tauraruwar bege barka da halarta wannan taro da zuwa. Babu ƙaramin bako balle babba, kowa bakon manzon Allah ne. Wannan yaran duk
Ka gage tsarki, sarkin kadai almaliku lahu, kai ne ka samar da sarki. Naita wasili na kama kafa da rasuli babban ma'aiki. Allahu dan tsarkin Ƙur'ani ba mu ƙaunar Rasulillah. Allahu ƙara tsira da aminci wanda babu iyaka, da daɗin salatinka Allah adadin duk wani lissafinka. Nan ka ƙara da ɗawa Rasulillahi shugaban ma'aika. Sanya alihi rabbu sa'a sahabu da auliya na Rasulillah. Allahu damar da kake bani ka ƙara bandan fiyayye. Tsarkin da ka tsarkake shi Rasul Habibu kakan tagwaye. Darajarsa sharri na shaidan da zuciya da harshe kiyaye. Allahu burin mu ƙara daɗa mana so da ƙaunar Rasulillah. Ni na fi son ka da kaina annaba har uwa da ubana. Al'aminu burin amincewarka nake buƙata a raina. Ya Rasuli dan darajar Allah a gurin ka karɓi kukana. Sirri na ƙaunar ka na zo ka bani ka ce ciran mu Rasulillah. Assalamu alaika abdalu kalqillahi fadar ka na zo. Ya Rasuli na zo ka cokan yarda da ni na zama naka manzo. Yarda an zamo nima a cikin ma da hanka in ƙara ƙwazo. In ta yin yabo babu ƙaƙƙautawa gunka manzo Rasulillah. Kai ne ƙuran kuskure magana Mahamudu ka take komai. Ka wuce misali Habibu Rasulillah ya hasken mukamai. Babban jakadan ilahu Rasulillahi kai ne da komai. Kai ne mutuncin halittar Allah ce ciran mu Rasulillah. Ya sayyadina Abu Alkasim nitin na sallama ma. Dan kai kawai kaga fadar Allah dan kusancin da yayi ma. Kai ne na farkon su kai ƙarshen su cikin su kai ne da dama. Kai ne da ceto Rasulillahi ka ce ciran mu Rasulillah. Waye kamar ya gwani na annabu duniya da kiyama. Ka yi wa komai nisa Rasulu ko kusa ko alama. Daraja mukami cikar matsayi waye ka koko kamama. Ban gani ba ban ji ba wanda ya kai ka Rasulu girma a gun Allah. Kogin wadatar ilahu Rasulillahi waye ka kyauta. Waye ka ungo da bayarwa shugaban dukan masu bauta. Dan Fadima ya Rasulillahi mu ma ka yi mana kyauta. Mu ci arzikin ƙaunarka da Allah ba mu ƙauna Rasulillah. Allahu roƙon da ne a gare ka da mu ƙaunar Habibi. Ya Rabbana Rabbi yasir wala ta'asir ka dube mu Rabbi. Allahu ƙarar da ranmu akan ƙaunar masoyi Habibi. Allah kashe mu akan bin hanyar so da ƙaunar Rasulillah. Allahumma rabbi salli ala da sayyidil alamina. Salli salli ya rabbi salli wa sallim abadal abidina. Rabbu kai tawa wanda ka fi ƙauna rahamatu lil alamina. Allahu kai dai ka san wane ne shugaba na Rasulillah. Ya jalla wahidin arrahmani shiryar da mu, ilahu bayin ka ne mu, rabbu ganar da mu, ka sa mu ta farkin sunna ka datar da mu, tsare mu yin dukkanin aikin da ka hana mu, ka sanya rayuwar mu a sunnar Rasuli ta tafi.
Ƙarya suke ba su da dalili da hujjar yi wa annabi tafi.
kamar ya Ilahu kai daɗin tsira kai da
Aminci ka ƙara yin salatai da yawa mafi karamci ga wanda ya fi kowa a gurin kamar wadaci, sila na samuwar duka alam mafi mutunci, shine habibin da dukkanin wata isa ya fi.
Ƙarya suke.
Kamar ya ba su da dalili da hujjar
wa annabi tafi.
Ilahu sa sahabbansa ciki gaba ɗayansu, ka sanya ahalinsa da matayensa dukansu, haɗa da dukkanin jami'in auliya usasu, ka sanya dukkanin masu riƙo da tafarkinsu, waɗanda rayuwarsa a sannar rasuli ta tafi.
Ƙarya suke.
Kamar ya ba su da dalili
da hujjar yi wa annabi tafi.
Kai duk wanda ke da raddi to gani na waiwayo, da ni da shi nake son a fahimci mara wayo. Kowa ya zo da hujjarsa a nan gurin ya biyo, a gane wanda ya riƙe sunna yake kwaikwayo. Ku ba mu hujja da dalilin yi wa annabi tafi.
Ƙarya suke.
Kamar ya
ba su da dalili da hujjar yi wa annabi tafi.
Kai idan kuna da hujja ko kuma akwai dalilai, ku fito kuma na bayani a gaban dukan akilai. Na yarda na amince, jama'a ku zama alƙalai. Idan ku babu hujja zan ɗauke ku jahilai, waɗanda ke ƙirƙirar lamarin da ke da haufi.
Ƙarya suke.
Kamar ya
ba su da dalili da hujjar yi wa annabi tafi.
A daina son a burge, kada a yi saɓal da baki, a daina sanya wasa a cikin yabon ma'aiki, a ringa sanya kalmomin ladabi a baki, a ringa sanya saƙon ilimantarwa a ciki, irin na koyar da sunnar annabin mazaifi.
Ƙarya suke.
Kamar ya
ba su da dalili da hujjar yi wa annabi tafi.
Bacin mutunci a lamarin, babu son zuciya, sai dai rashin fahimta ya hana a gane gaskiya. Komai daren daɗewa gaskiya ba ta ɓuya, ina da rai babu rai wata ran akura ƙarya, a gane gaskiyar al'amarin a ajiye wofi.
Ƙarya suke.
Kamar ya
ba su da dalili da hujjar yi wa annabi tafi.
Tafi ibadan mushrikai ne a gurin bauta, a je mu jami'unsa a duba za a ga wauta, ba za a tadda nutsuwa a gurinsa ba fa kwata-kwata, sai dai a tadda tafi fito maza da mata, ana rawa ana shewa ga aikata laifi.
Ƙarya suke.
Kamar ya
ba su da dalili da hujjar yi wa annabi tafi.
Kai abin ƙwarai ake koya ba na kuskure ba, ina kiran a gyara ne kar ku ɗauki gaba, a gane ni ba don tsabtace lamarin na duba, a duka tarukan musulunci in muka duba ba malamin da zai riƙa wa'azi a kama tafi.
Ƙarya suke.
Kamar ya
ba su da dalili da hujjar yi wa annabi tafi.
A cikinsa babu ladabi kuma babu karramawa, bari a samu nutsuwa a ciki da girmamawa. A maimakon ake tafi a riga jinjinawa, mu ɗauki ambatan Allah sai mu riga haɗawa, a dinga kabbara madahun ɗaha ya fi tafi.
Ƙarya suke.
Kamar ya
ba su da dalili da hujjar yi wa annabi tafi.
Tilas mu aje rai mu aje neman suna, idan aka yi rubutun waƙa aje ga masana waɗanda sun kasan madahu mu kai su duba mana, idan akwai abin gyarawa a gyara mana, idan ana yin hakan ba wanda zai yi laifi.
Ƙarya suke. Ƙarya ba su da dalili da hujjar yi wa annabi tafi.
Allah saka da alkhairi Malam Abarasi a Fage, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alheri.
Muna yi wa Malam Isiyaku mai Ahalin Baiti barka da zuwa wannan maulidi mai albarka, da Malam Hayatu shi ma ya iso wannan maulidi, Malam Hayatu Fage, muna yi masa barka da zuwa. Muna yi wa dukkan yan uwa manyan baki, muna yi musu barka da halartar wannan maulidi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Za mu ci gaba da sauraron sha'iri na gaba shi, bismillah.
Malam Tauraruwa Sharif, tauraruwar bege.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين.
Mu ba za mu butulce ba, gudunmawa da ka ba Islam, Shehu Barhama Maulana.
Ba za mu butulci ba.
Gudunmawa da ka ba Islam,
Shehu Barhama Maulana.
Allah nake sawa a cikin dukan abin da na sa farko, roƙo nake yi Alhayyul Kayyumu, na faɗa tarko, fitar da ni a ciki dan kar ya kama mun kafafuna.
Ba za mu butulce ba.
Gudunmawa da ka ba Islam,
Shehu Barhama Maulana.
Ƙarin basira da ilhama, Allah gare ka nake nema. Zan waƙe gausin zamani da Islam ya yi wa hidima, in bayyana wa mutane aikin Shehu Barhama Maulana.
Mu ba za mu butulce ba.
Gudunmawa da ka ba Islam,
Shehu Barhama Maulana.
Farko shehun mu bawa ne, shi bai kira kansa Allah ba. Riga ta san manzo ya sa wani ɗa ba za a cire masa ba, komai yawan hassadar da ake wa Shehu Barhama Maulana.
Mu ba za mu butulce ba.
Gudunmawa da ka ba Islam,
Shehu Barhama Maulana.
Hadara ina neman afuwa, Iblis ya so sabauta ni, ya so raba ni da wanda a soyayya su ne silata ni, domin kwasu suka nuna yadda ake ƙaunar ma'aikina.
Mu ba za mu butulce ba.
Gudunmawa da ya ba Islam,
Shehu Barhama Maulana.
Inyas riko da suna ga gemu ga rawani da yake tuzi, lantakiyal hara walbarda da malamai na jina lafazi, yin kamfalu a Afirka waye ya kawo Maulana?
Mu ba za mu butulce ba.
Gudunmawa da gaba Islam,
Shehu Barhama Maulana.
Inyas sai da ya ba mutum ƙwaya 4,000 addini, a lokaci ɗaya suka taru, ya ba su kalma ta imani, suka shaida Allah da manzansa. Je ka tambaya a ƙasar Ghana.
Mu ba za mu butulce ba.
Gudunmawa da ya ba Islam,
Shehu Barhama Maulana.
Banda mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ban iyaka ba, inda yi jirgi yana sauka ba inda shehunmu bai je ba, ya yaɗa kalma ta imani da yabo ga ma'aikina.
Mu ba za mu butulce ba.
Gudunmawa da ya ba Islam,
Shehu Barhama Maulana.
Ko sallama da muke ya ba da gudunmawa ba ta wasa ba. A da sannan ake in ka je jama'a za ka yi ta yi musu ba wai ba, shine ya ce mu musulmai ne, sallama ake, in ji manzona.
Mu ba za mu butulce ba.
Gudunmawa da ya ba Islam,
Shehu Barhama Maulana.
Da ka iso sai ka ce assalamu alaikum, ka mutunta su. Da ka iso sai ka Ce assalamu alaikum, ka mutunta su, sannan ka sa hannunka ku gaisa yadda ya yi ta alamta su. Ya ce sunnar ma'aiki ce, ba ni na ce ba masoyana.
Mu ba za mu butulce ba.
Gudunmawa da ya ba Islam.
Shehu Barama Maulana.
Shehu Ibrahim Inyas masoyin annabi ne, kai mai ganin ba hakan ne ba, ya kake so ka ce in dai ba hassada ce kake mai ba, dan ba mahaifinka ba ne Shehu Barama Maulana.
Mu ba za mu butulce ba.
Gudunmawa da ya ba Islam.
Shehu Barama Maulana.
In ana batun san annabi, tilas malamai a mutunta su. In ana batun san annabi, tilas malamai a mutunta su, domin ba su suka nuna yadda ake ƙaunar ma'aiki. Su kuma sun samu a gurin shehunan ɗari kudu ba su, su kuma shehunan gun tabi'i tabi'i na nan suka sama su, su kuma tabi'i tabi'i na gurin tabi'i suka sama su, su kuma tabi'i na gun ashabu Rasulallahi nan suka sama su, su ko sahabbai sun samu a gurin Rasulu ma'aikina.
Mu ba za mu butulce ba.
Gudunmawa da ya ba Islam.
Shehu Barhama Maulana.
Balle yaban manzan Allah, kai ba sai an gaya ma ba, samun kamar Shehu Barhama ni ban ji koda da wasa ba a zamaninsa, a ce ga wanda ya kai shi waƙe ma'aikina.
Mu ba za mu butulce ba.
Gudunmawa da ya ba Islam.
Shehu Barhama Maulana.
Riko da mu rana ta taimako, ai mana la ilaha illallah, ai riko da mu.
Rana ta taimako ai mana la ilaha illallah.
Na kira mahalici wanda ba ya sha baici, gyangyaɗi bacci babu shi ga jallalla. Subhanaka ya rabbi jalla, haska kan kalbi, in yabe ta cikin ladabi, la ilaha illallah, ai riko da mu.
Rana ta taimako ai mana la ilaha illallah.
Ai da zan wawake, na ji matsayin da take tunda rabbana yake take la ilaha illallah. Na ji annabawa ma matsayinsu da alfarma, to da ita suka sama la ilaha illallah, ai riko da mu.
Rana ta taimako ai mana la ilaha illallah.
Ai lala ki dube mu, ra'ifanki ne ga mu, rada jalla ikiramu, ki zo gare mu dan Allah, ki zamo a bakin mu ranar ban kwanan mu, a ji ƙarshen zancen mu la ilaha illallah, ai riko da mu.
Rana ta taimako ai mana la ilaha illallah.
Ki gwada mana isa taki, ajalin ma a ce gaki, daga min kirawo ki mu kira Rasulallah. Na ji har da ni a ciki baitukan ku mai tsarki, ni ma zan muku aiki la ilaha illallah, ai riko da mu.
Rana ta taimako ai mana la ilaha illallah.
Mai faɗar ta bakin shi an ce zunubai nashi rabu na cire mashi da la ilaha illallah. Ban halatta sabo ba, ban ce maka je kai ba, Allah ina tuba, subhanaka jallalla, ai riko da mu.
Rana ta taimako ai mana la ilaha illallah.
Wa yake so ya yi zance da Allah kasantacce, ga lambar kiran ita ce la ilaha illallah. Da ka kira ta ya ji ka, sai ka sa bukatunka, take rabu zai baka da la ilaha illallah, ai riko da mu. Rana ta taimako ai mana la ilaha illallah.
Mun gaishe ka jikar Rasulallah, mun yi riko da ku. Allah saka da kai wala tauraron bege.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya zama gata albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara zumunci.
A kafin zuwan Malam Hayatu Fage, muna yi wa Shehi Malam Aminu Dala, muna yi masa barka da zuwa, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam Haruna Oji, muna yi maka barka da zuwa. Malam Ibrahim Iro da shi da Malam Sani Nasiru Nasibiya, muna yi masu barka da zuwa. Masha Allah.
Dinga cirewa kana mayarwa idan bai
Na'am, akwai kwamitin tsaro na Ƙofa Waika, su ma muna musu barka da zuwa, Allah ya saka muku da alheri. Malam Hayatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tun farko ni a zatona tari ne ke damun shi, dan rannan na taho a babur za ni gida, na ga motar shi daidai Kuntau ya yi fakin, gilasan motar ya rufe shi. Allah gafarta wa fada mai begen annabin da babu ya shi. Da har zan ratse na wuce, dan na ga ƙarfe 6 ta yi, don polis kame suke yi na mai babur in 6 ta yi. Shi kuwa na san in ya gani a gun labari za mu ta yi, don haka na ce bara na wuce a gida, sai na kiran shi. Na zo zan ratse na wuce, Fasihu na hanga can a mota. Na ce o ka ji fada ya zo ya kulle ɗan yaro a mota, yanzu haka ya manta yaron yana motar sanda ya fita. Sai na tsaya daga can gefe, babur ɗina na kafe shi, na tsallako na buɗe motar da zummar Fasihu in cire shi. Sai na ga fada kwance a motar, gumi ko ina duk ya rufe shi, ya kusa suma sanda na gan shi domin tari ya suke shi. To sai na tashe shi zaune, hakan yake so ya yi da kanshi. Da ya zauna ya ɗan ji sauƙi, dama ya kasa tashi ne. Na ce masa, malam ya aka yi ne, dama ba ka da lafiya ne? Ya ce min tun jiya ban fito ba, ina cikin gida a zaune, na ta kiran lambar ka ta ki shiga, har sai da ta bani haushi. To a gurin na ba da babur ɗina gun wasu mutane, na dawo na ɗauki motar na tuƙa, na ce ina muka yi ne? Ya ce mun Ɗorayi muka yi. Hayati me nai wa mutane? Na ce malam ya aka yi ne? Kawai sai ya sunkui da kanshi. To daga Ɗorayi sai ya ce mun mu je filin fakin mu zauna. Na ce to, na juya mota ina sake-sake a raina. Da mun ka je ya ce Hayatu je kai sallah kai jira na. Na yi sallah na zo na zauna cikin motarsa ina jiran shi. Ya fi awa 2 sai ya dawo ya ce na barka kana jira na. Na ce ba komai tun da har ka dan samu sauƙi da zuwa na. Ya ce kai dai ai shiru, wataran ai sai labari na. Kunna mun labbaika ta shida, duba filet ɗin za ka gan shi. Allah gafarta wa fada mai begen annabin da babu ya shi. Na kunna mai labbaika ta shida, na ce ina mun ka dosa? Sai ya ce mu wuce gida, kaza ko tsire za ka amsa? Na ce mai kaza nake so. Sai ya ce to mu je mu amsa. Kullum ne sai ya siya mun, sannan ya kai ni gida da kanshi. Washe gari na zo na same shi cikin gidansa da shi da Ramla. Na ce mai yau zani Lagos. Ya juyo fuskar safal da kwalla, ya ce mana haba Hayatu, ya za ka yi haka dan Allah, kai ke ɗawainiya da ni, in ka tafuwa zai ba da kanshi? Na ce da shi bayan da zan ne, sati ɗaya zan yi na dawo. Ya ce to Allah kiyaye, amma kai sauri ka dawo. Sau uku sai na kama hanya zan tafi fada, ya ce na dawo. Ƙarshe ya ce duba mota akwai carbi na tafi da shi. To ƙarshen rabuwar mu kenan da ni da fada na annabi na. Bayan sati ya bugo mun waya.
Daga can kuma sai ya kashe wayar shi. To ban dai dawo Kano ba sai ran jajibiri na sallah. Sannan ba ni da lafiya, zazzaɓi mai zafi ga kasala. Kai ƙarshe ma sai da ta kai ciwon ma ya hana ni sallah. Daga asibiti sai da ya zama likita ya zo gida da kanshi. To dama Hafizu Abdallah ranar da safe ya kira na, ya ce mun, "Malam Hayatu, wai shin ina ka je ka zauna? Kullum fada yana ta neman ka, ka zo asibiti yanzu nan." Sai na ce masa gani nan, duk da na san ba na iya tashi. Allah gafarta wa fada mai begen annabin da babu ya shi.
Kai tsaye yanzu insha Allah za mu tafi wajen Malam Ibrahim Iro.
Suna ta shigowa. Muna yi wa shehinmu Sheikh Malam Zubairu barka da zuwa wannan waje mai albarka. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana. Yanzu kai tsaye za mu gabatar da shi, ba za mu zauna da shi ba. Maulidi da uwa, duk sanda wato aka gabatar da malami zai yi jawabi, kamar yadda ake buɗe data a waya, haka ɗan adam yake buɗe zuciyarsa idan ya ji ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauka, wanda bai sani ba ya riƙe, wanda kuma ya sani ya ji an ƙara maimaitawa. To sirrin maulidi yana daga cikin wannan, sai a riƙe abin a je a kwaikwaita. Muna yau shi barka da zuwa, kuma kai tsaye za mu gabatar da shi. Shi bismillah, Allah saka da alkhairi, a tara hankali.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammadin Abdullah ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wala hawla wala quwwata illa billah. Shugabanni na wannan mazauni mai tarin albarka da sauran dukkan manyan baki, wato yara da manya, dukkaninsu manyan baki, ina nufin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wasu manyan baki a gurinmu da suka wuce masoya annabi. Da su muke gaishe su, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da zuwa wannan taro da babu taro kamarsa, domin yana tattaunawa ne a cikin abin da babu kamarsa, wato yana tattaunawa a cikin samuwar fiyayyen samannu, wanda Allah baya nufin komai, baya nufin kowa sai shi ga baki ɗaya. Inda ya tattara manufarsa kenan, inda ya tattara soyayyarsa ya ajiye, inda ya tattara yardarsa ya ajiye, inda ya tattara baye-bayansa ya ajiye, inda ya tattara ni'imominsa da rahamarsa ya ajiye, wanda duk inda yake rabbul alamina shi Allah, shi kuma wannan abin ambato namu shine rahmatul alamina. Yanda Allah yake tare da dukkan halittarsa a matsayin rabbu, haka shi kuma yake tare da dukkan halittar Allah a matsayin rahmatu, wanda shi kaɗai ne wanda duk abin da ba Allah ba yake buƙatarsa fiye da buƙatar abinci, fiye da buƙatar abin sha, fiye da buƙatar iskar da yake shaƙa tana tsayar da rayuwarsa. Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattara dukkan hasakan annabawa, ya tattara dukkan kamalolin annabawa, ya tattara ya ajiye a cikinsa, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattara wilaya baki ɗayanta tun daga farkon nasha'ar wilaya har zuwa ƙarshenta, ya tattara hatamiyar wilaya baki ɗaya ya sanya a cikin kowane silin gashi na jikinsa, alaihi salawatu rabbihi wa salamu, mai girma mai darajar da kima da darajarsa ba za ta aunu ba, ba za ta kiyastu ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya keɓance mu da shi, shine mai gidanmu, shine jagoranmu, shine annabinmu. Don haka ya zama lallai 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 wajibi mu gode wa Allah, mu yaba wa Ubangiji mu tabaraka wa ta'ala Mu nuna masa shukuran mu kan wannan karamci da ya mana, da ya ba mu wanda ba shi da kamarsa, shine jagoranmu, shine mai gidanmu, wanda wannan yasa ya zama, wannan dalili yasa muka zama khaira ummatin ukhrijat lin nasi. Mu ne fiyayyar al'ummar da aka fitar a cikin jili, wato jinsin ɗan adam baki ɗaya, wanda jinsin ɗan adam shine jagoran halittar Allah tabaraka wa ta'ala. Annabi kenan wanda wato yayi tafiya, yayi tafiya, yayi tafiya, yayi tafiya, har sai da ya fi ƙarfin wato a kwatanta shi da wani mukami a cikin halittar nan kaf. Sai da ya tafiya inda ya zama fasirrun sarali sirri bi sirri wahdahu wa ma thamma illa al-haqqu wa sirru lahutu. Annabin da babu wani abin da yake karuwa da shi ya zama ne ya kaddara shi, ma'ana babu wani abin da za a raba masa ya zama wannan abin da aka raba masa shine girmansa, shine darajarsa. A'a, ba haka yake ba. Kowane mutum, kamar yadda muka faɗa muke faɗa, yana darajtuwa da irin baiwar da Allah ya yi masa, banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mai kuɗi ne, darajarsa kuɗi. Idan mai ilimi ne, darajarsa ilimi. Idan mai kirki ne, darajarsa kirki. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ba haka yake ba. Ubangiji ta wato Maulanmu Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, yana cewa wa sahabin sana'ul Mustafa faɗi ba'uhu wa af'aluhu tubdi sana wa tu'arrifu. Sai ce kamalun wa ilmun thumma, wato kamalun wa ilmun summa judun wa ismatun wa azmun wa hazmun bishaja'ati turdafu wa aqalun wa hilmun summa husnul siyasatin wa zuhudun wa sabr. Wannan dukkan su siffofi ne kudusiyai na manzan Allah. Shehu yake faɗa, sai faɗi guda 12 a nan. Sai da bayan ya gama faɗar su kaf, sai ce qadruhu laysa yu'raf. Kai ka ce waɗannan siffofi su ne darajar manzan Allah, su ne kimarsa, su ne matsayinsa. Sai ce a duk wannan siffofin da aka faɗa ba su ne darajarsa ba, ba su ne kimarsa ba, su isa a ce su za su darajar manzan Allah ba. A'a, ba haka ba ne. Qadruhu laysa yu'raf. Alƙadarin manzan Allah ba za a iya gane shi ba. Ta yaya za ka gane alƙadarin wanda Ubangijin komai da komai da kowa da kowa, Ubangijin da yake mahaliccin komai, mai arzuta komai, mamallakin komai, yake jin nauyinsa, yake jinjina shi a cikin zancensa da aikinsa, yake masa alkunya, yake yin abu saboda wato ya gamsu, alaihi salawatu rabbihi wa salamuhu? Bayan shi ne bawa, wannan bawa duk inda ka duba, ta yaya za ka iya gane alƙadarinsa? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce masa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu Ubangiji zai maka baiwa har sai ka yadda, har sai ka yadda. Kaga wa kai ka ce gaban wanda ana yi masa baiwa ne, ana neman yaddarsa. Kuma Ubangiji falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu juyar da kai mafuskantar da za ka yadda da ita, ka gamsu da ita, ya Rasulallahi. Wannan duk kima ce da daraja da matsayi na manzon Allah da Ubangiji yake bayyanar da wani abu daga cikinsa a cikin littafinsa. Ya ce wato inna Allah tajawaza li an ummati alhada wan nisyana. Ubangiji ya yafe wa al'umma ta kuskure da mantuwa li saboda ni, saboda ni Ubangiji ya ɗauke wa al'umma ta, ba zai kama su da abin da suka yi na kuskure ba, zai kama su da abin da suka yi na mantuwa ba. Yaya za ka iya ƙaddara wato bawan da Allah yake yin abu saboda shi, yake yin abu don ya yarda ya gamsu, sai ka gansa wannan wani irin bawa ne? Abin da yake gigita maza, yake rikita mazaje kenan. Shi yasa suke ce masa asirul ajibi, sirri mai ban mamaki. Bawa ne, sirri ne mai ban mamaki, alaihi salawatu rabbihi wa salamu. Idan kana aunawa duk Mu'amala tabaraka wa ta'ala da irin kalami da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi da annabawa, sai ka ga a cikin janibin manzon Allah sai ya kauce wa wannan, wato irin wannan mukalama. Wannan na faɗe shi a nan cikinku, ina jin ko a jiya ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha, sai ce wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Dukkan annabawa sai ya zo musu da lafazi na tausiya: mun umarci, mun shar'anta muku na daga addini abin da muka ɗorawa Annabi Nuhu, muka lazimta masa, muka umarce shi, da abin da muka lazimta wa Annabi Ibrahimu, muka umarce shi da shi. Amma da ya zo kan Annabi Muhammadu sai ce wallazi auhayna ilaika, da abin da muka aiko da shi zuwa gare ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka idan kana aunawa sai ka ga wato babu abin da za ka iya kimanta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi. Shi yasa Alƙali Iyad a farkon Ashifa da ya kace ya faɗi na alƙadarin manzon Allah, ya ce an sa na a cikin hali na tsoro don ban san me zan ce ba. An hawar da ni matattakala mai wuyar hawa, an shigar da ni jeji mai sarƙaƙiya. Saboda tare da yawan iliminsa, tare da tumbatsarsa a cikin karatu Alƙali Iyad, amma yana jin nauyi da tsoron magana a cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa lamarin ba ƙarami ba ne. Babban abin da Allah yake nema a gurin bayi, ya ƙera manzansa dama yanda dole ne ma ɗabi'a wacce take tsantsarkar ɗabi'a ta ƙaunace shi. To amma ya farlanta ƙaunarsa ƙauna ta lambar farko, ta lambar ƙarshe, wadda babu wata lamba sama da ita. Haka ya farlanta mana mu ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya za mu ƙaunaci Annabi? Yaya so Annabi sallallahu alaihi wasallama? Mutum ya iya tambaya, soyayya a zuci take, Allah zuciya a wajensa take, a cikin ikonsa take. Yaya ake narka wa zuciya soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babban sinadari, babban wato chemical wanda yake shigar da soyayyar manzon Allah a cikin zuciya shine zama da tataccen tantagaryen masoyin Annabi. Ka laliba, ka laliba, ka samu tataccen tantagaryen masoyin manzon Allah. To in ka zauna da shi, lallai wajibi za ka ɗamfara da za ka ji soyayyar Annabi tana shigarka, za ka dinga jin abin da baka saba da shi ba a cikin zuciyarka. Sannan wato ɗamfara da abin da yake lazimin soyayya. Menene lazimin soyayya? Duk abin da kake ƙaunarsa, to ba shakka za ka dinga yawan ambatansa. Da ambatan abu da ƙaunarsa a haɗe suke. Saboda haka yi ta ambatan manzon Allah, yi ta ambatan manzon Allah ta hanyar salati da yabo, salati da yabo. Fawqati wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madaha minhu qad sirtu jailama. Idan kana son madadi na soyayyar manzon Allah, lizimci ambatan Annabi ta hanyar salati da yabansa, domin a haɗe suke. Ɗaya dole ya jawo ma ɗaya. Idan ka samu soyayyar manzon Allah, ba shakka dole ka ta ambatansa. Idan ka lizimci ambatansa, ba shakka zai jawo maka soyayyarsa. Shi yasa wannan tana daga cikin manyan hanyoyi. Haka nan lazimi na biyu, kwaikwaita lamarin Annabi, kwaikwayon irin ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma yana bayar da wato natija na samun soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku su ne zan bayar a matsayin babbar hanya da idan mutum ya bi su, ba shakka zai shiga cikin tatattun tsarkakan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Idan haka ta samu, to buƙata ta gama biya. Idan haka ta samu, dukkan daraja da kima ta samu a gurin Allah. Idan haka ta samu, to shi kuma bawa ya haye. Muna fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya arzuta mu da tatacciyar tsatsarkar madarar soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda za ta haifan mana da hidima ga annabi, wanda za ta haifan mana da kwaikwaita aikinsa da kuma ɗabi'unsa. Kawai muwafaƙa za mu dinga yi idan soyayya ta kai. Allah kai mana haka don karamcinka, don baiwarka, don fadalarka. Wanda duk yake nan, Allah ya masa tukuici da soyayyar manzon Allah. Kuma shi wanda ya shirya wannan taro ya tara ma'ana, Ubangiji ka biya masa bukatarsa, Allah ka yalwata arzikinsa, Allah ka kiyaye masa dukkan abin shayi na zahiri na baɗini, gabansa da bayansa. Dukkan da muka zo nan, kowa da bukatarsa, karama ko babba, ta zahiri ko ta baɗini, ta alkhairi, Allah ka lamunce masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shehi, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara yalwar ƙirji, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun yi manya-manyan baki da manya-manyan sha'irai, ga sunan Allah ya kawo mana su. Akwai Malam Abubakar mai zaman kansa, akwai Shatan, au, na manta wallahi, Malam Abubakar mai zaman Shehu, akwai Shatan Ma'aiki, a Malam Abdulkadir shi ma ya zo, akwai Malam Tijjani Warure, akwai Malam Munzali Warure, akwai Malam Abubakar mai zikiri, akwai Malam Kamalu Ka'abu, akwai Malam Suleiman Dan Ruwan Tsa. A manyan baki mun samu da halartar ASP Faruk Ringim, shi ma ya zo wannan majalisi mai albarka. Akwai ASP Ali Mato, shi ma ya zo. Akwai kuma Dr. Muktar Umar Alhatu. Mune musu barka da zuwa, duk sun samu damar zuwa wajen wannan maulidi mai albarka. Allah ya saka kowa da alheri. Shi na gaba insha Allahu shine Malam Isiyaku mai Ahlul Bayt. Amma afuwan Malam Isiyaku, akwai Malam Abdulbasit Haruna, Malam Abdulbasit Haruna, Malam Abdulbasit Haruna Ringim. Dan uwan aikinsa ASP Ali Mato, Allah ya ƙara muku matsayi, ku zama manya-manyan 'yan sanda ko to ba zan da.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ka gaji da mazaje a gurin kyauta da hannun baiwa. Muhammadu, ceto da kausara gare ka suke ranar tsaiwa. Shi yasa tun daga duniya nake ta miƙo ƙoƙona. Muhammadu Rasulullahi, begenka shi ke hana bacci. Zuciyata wallahi rashin ganin ka ya sa ta yi kunci. Minti guda in ya wuce ban yabe ka ba ciki kai juna. Muhammadu Rasulullahi aminu anta sirrun rabbani. Aya ba har lamar batullahi anta ainul guyubi. Shafu kaina manzan Allah shi ne nufi gammuna. Na aje dukkanin lamari yanzu bege na komo. Gani nake na yi nufin ɗaukar da na kaina ba gammo. In ba tallafa mani annabi kai fa wallahi sai buzuna. Muhammadu Rasulullah, begenka ya sa ana zargina. Waɗansu mutumin banza ko goma roƙi suke kallo na. Saboda ni ba ni da wani aiki sai yaban ka maceci na. Baban Fatima na Muhammad.
Dina.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Ya sarkin sarakai ga koyo, wanda shi a mulkinsa ba shi bidar makunyo, komai ya gadara babu zumi da wayo. Allah ka taimake ni kada mi wayo duniya da lahira, ya Ubangiji na.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Ya Allah, dubin salati da dubin salami gara gurin Muhammad Badar tamami, a gaban cikin gari mai baitul harami, shi ya zarta da halitta ya zamo imami, alaika sa sahabbai da shehuna na.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Ya Shehu mai barewa Ahmad Tijani, ya balla Abbas Nuru da Azabani, ka gani ne shawas da kani baiti ne ne Shehu tallafe ni dan matsayanka ya zarta tafakkurina.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Na gaida mai dariƙa ta Kadiriya, shawawu da Kadiri Aljiyaniya, mai tarin sarauka da isar wilaya, don haka duka magiyansa ya canza niyya, in kwa yaƙi zai walakanta zamani na.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Ya Shehu Ibrahim, na zo gare ka ba don komai ba don nazarinka, na gane zamanin nan duka ba kamar ka a fagen yaban Muhammadu, ba wanda ya yi ka, dole in kira ka gausin zamani na.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Ku sani fa su waɗannan shaunan ɗariƙa, kowa ya bi su tabbas ya kama sarƙa wace babu shaidan jikin bare ya tsinka, su ne suke ta horon mumudin wakulluka, kowa yana salati ga annabi na.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Ya Allah ka taimake ni, ya Ubangiji na, in yabo gurin Muhammad fitinar idona, sasken sa da ya cuɗanya cikin cikina, ya zamo ya banka shi ne jinin jikina, amsan dukan du'a'i ya Ubangiji na.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Allah mai ta wani dan arzikin maza.
Waje ya fara wato ɗaukar harami, don akalla a kasara yanzu muna da sha'irai kamar mutum 20 a ƙasa. Afuwa za a yi, kowa ya dinga yin waƙa ɗaiɗai yadda za a zama an sannan kowa cikin jin daɗi da cikin nishaɗi. Ina malamin zaruwa rure ya fita? To alhamdulillah, yanzu za mu gabatar da Malam Iro. Malam Iro, bismillah. Fihi mujamma'a walan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu alkaulahi as-Sangani shine yake cewa wa madahu siwal hadi, yaban wani Annabi Muhammadu sallama, inji Shehu Ibrahim, wa madahu siwal hadi al-muqaffa mazallatu. Yace yaban wani Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake Annabi al-muqaffa, wanda Allah ya yadda shi kan tafarkunan annabawa, ya tara masa kyawawan ɗabi'u da kyawawan mu'amala, ya cika shi cikin sura mai kyau da jamala da haiba da nutsuwa, ka zauna kana yaban waninsa, shi ya ce mazallatu, ya ce malam ka yi kaskanci. Kuma famailu, ya ce ƙarya kake yi. Wa kullul madihi, dukkanin wani yabo, in ji Maulana Shehu Ibrahim, ya ce mujamma, abin tattarawa ne a cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Sayyida Fatima.
Waliyai jinin Batula.
Sayyada Fatima Batula.
Tun da na sa awwal gasani abin nufi shehana Tijani cikin yaba Kamila Batula.
Sayyada Fatima Batula.
Ni ban bar shi ba kaulayin yasi mai yaban shugaba jina duna ta ne sai ya da Batula.
Sayyada Fatima Batula.
Matan Yahudu suka gayyace ta don kawai su su kunyata ta, sai ga aike gurin Batula.
Sayyada Fatima Batula.
Gurin su su kunyata yar ma'aiki, sai ga Jibrilu a gurin ma'aiki da rigar aljanna ba Batula.
Sayyada Fatima Batula.
Sai manzon mu ya ce da binta ta sanya rigar ya ba ta ita, ita ko ta sanya ta je Batula.
Sayyada Fatima Batula.
Sai sayyada ta fito da sauri ta sanya rigar tana annuri take ta mata wa wale Batula.
Sayyada Fatima Batula.
Sai da kamshi rigar take yi, su kuwa matan sai surutu suke yi, a ina ta samo riga Batula?
Sayyada Fatima Batula.
Sai suka yo ta suna ta ɗauki, suna ta gaishe da yar maki, sun sallama ba kamar Batula.
Sayyada Fatima Batula.
Sai suka ce da Fatima binta ta faɗi kuɗi ko nawa ne su ba ta, ta ba su guntun rigar Batula.
Sayyada Fatima Batula.
Ila mace mun Fatima binta in je ziyara ko da a mota in gani gun shugaba Batula.
Sayyada Fatima Batula.
Sahawa, za mu gabatar da sahawa. Bismillah. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika safihi. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu alkaulahi a Singali shine yake cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ba Allah ba ne, Abdullahi bawan Allah ne, amma gairu mushabbahin bihi basharun, ba abin ka kamanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba da kowai ka ce annabi irin wane ne. Man rama zalika, wanda ya nemi ya kamanta annabi da wani ya ce annabi irin wane ne, wannan mushehu ya ce sabbihi, ya mai wawa ne wannan mutum. Sahawa.
Muhammad, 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 Muhammad. Muhammad, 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 Muhammad. Ya ilahi khaliqinmu shi ya san girman Muhammad. Ya ilahi khaliqinmu shi ya san girman Muhammad. Yan uwa mu zama kiyaye wannan suna Muhammad, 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 Muhammad. Bismillah za mu fara waƙar sunan Muhammad. A ciki mu miƙa saƙo wajen faɗin Muhammad, Muhammad,
Wanda na maka amsa albarkacin angon Hafsa, manzan tsira habibi wanda baka yi tamkarsa ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ya sahibul husn wal jamal shugaba, ya Muhammad Mustafa mai kyawun asali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Rabbi da tsiranka abun manzo mai maka, wanda ka zaba hakika a cikin bayi duka, dan ga sunansa da naka mai girma da ɗaukaka, ahalai nasa su su duka, har sahabansa na saka. Rabbi ka sa auliyanka shehunnai su su duka, haɗa da duk masu binka da zama aiki shugaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ya sahibul husn wal jamal shugaba, ya Muhammad Mustafa mai kyawun asali.
Daga hannu jinjina.
Nasabar manzo ta cika, ɗan asali ne mai isa. Ɗan asalin asali ne, ga nasabar sa bayyane. Namiji za ka soma da ɓangaren mahaifinsa ne, ya sayyidina Muhammad ɗagun Abdullahi ne, shi kuma Abdullahi ɗagun Abdulmutallab ne, shi kuma Abdulmutallab ɗagun Hashim ne, shi kuma Hashim ɗa ne gun Abdul Manaf ne, shi kuma Abdul Manaf shi ɗagun Husayyu ne, Husayyu ɗagun Hakimu ne, Hakimu ɗan Murata ne, shi kuma ɗagun Ka'ab ne, Ka'abin ɗan Lu'ayyu ne, Lu'ayyu ɗagun Galib ne, Galib ɗan Fihiri ne, shi kuma ɗan Malik ne, Malik ɗagun Nazar ne, shi ɗa ne gun Kinanata, shi kuma ɗan Kuzaimata ne, Kuzaimata ɗagun Mudirkata, shi kuma ɗan Iliyasu ne, Iliyasu ɗan Mudara ne, shi kuma ɗan Nizari ne, Nizari ɗagun Ma'adu ne, Ma'adu ɗan Adnanu ne. Kakannin kakanni ne na gun mahaifin shugaba.
Masha Allah.
ما أغلق الخاتم لما سبق ناصر بالحق وإلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.